Saura ƙiris a kammala babban katafaren kamfanin da zai samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ƙasar Nijar ce gaba a nahiyar Afirka wacce ta duƙufa matuƙa gaya wajen ganin ta samar wa kanta da wutar lantarki mai amfani da hasken rana, wanda wasu ƙasashe sai dai ka ji a baki. Amma aiki ga mai ƙare ka, shugaba Muhammadu Bazoum saura ƙiris ya kammala ayyukan tashar bayar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana a garin Gorau Banda da ke Yamai. Ƙasar Nijar dai ita ce kan gaba a nahiyar Afirka, ganin idan ka cire ƙasashe kamar irin su Misira da Algeria. Ƙasar Nijar tana kan gaba wajen amfani da wannan makamashi wato na sola, domin da shi ne za a iya samar da wutar lantarki ba tare da kokwanto ba. Wasu na ganin cewa shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya duƙufa ne domin yana so ya gayyato 'yan ƙasashen waje domin su zuba hannun jari a wannan ƙasa ta Nijar. Duk da dai cewa ƙasar Nijar tana fama da matsalar wutar lantarki, inda za ku ga cewa duk da dai cewa ta fi sauran wasu ƙasashe, amma wutar tata idan aka ce za a gayyato kamfaninnika za a iya shanye ta nan take. Wannan ce ta sa ake ganin shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya duƙufa wajen samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana wacce za ta iya riƙe ƙasar Nijar, sannan kuma ta ba wa sauran kamfaninnika da suke so su zuba hannun jari. Shugaba Muhammadu Bazoum shine ɗaya tilo a nahiyar Afirka wanda a yanzu haka tauraruwarsa ta fi haskawa wajen haskaka ƙasarsa da kuma gayyato 'yan ƙasashen waje. Idan ba ku manta ba, a taron da aka yi na rantsar da Sarki Charles na uku na ƙasar Birtaniya, za ku ji cewa an ce shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya shelanta cewa yana tallatawa sauran ƙasashen duniya da su zo ƙasar Nijar ɗin tasa domin su zuba hannun jari da kuma bunƙasa harkar kasuwanci domin ƙasar Nijar ɗin ta tsaya da ƙafarta. Za ku ji cewa shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya tallata cewa ya musu tallan cewa ƙasar Nijar tana da man fetur da kuma zinare da kuma sauran ma'adinai wanda ƙasar Nijar ɗin ta dogara da shi, kamar su irin uranium. Wannan ce ta sa wasu mutane suke ganin cewa shi yasa ke faɗaɗa samar da wutar lantarki wacce ba iya gidajen mutane ba, za ta iya bawa sauran kamfaninnika da ake gayyatowa wannan ƙasa mai albarka. Idan kuna tare da mu a wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, muna kawo muku labarurruka masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Kafin mu karkare, za ku ji cewa ƙasar Nijar ta kusa mallakar wata babbar tashar ba da wutar lantarki mai amfani da hasken rana wacce ake yin ta a babban birnin ƙasar wato Yamai, a wani gari Goro Banda, wanda ake sa ran aikin zai ba da wutar lantarki mai ƙarfin gaske wacce za ta iya riƙe kamfaninnika. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.